Masu kallonmu da sauraro, barkanmu da wannan lokacin, barkanku da sake kasancewa da mu a kan wannan tashar ta telebijin Canal 3 Niger. Lokaci na gabatar muku da shirin namu na muhawara da kan zo muku a duka ranar Talata a irin wannan lokacin. Shirin da kan mai da hankali akan muhimman batutuwan da suka shafi tafiyar wannan ƙasar. A wannan makon dai abin da za mu tattauna a kai shine tun dai ƙarshen makon jiya zuwa farkon wannan makon da muke ciki, cece-kuce ne ta sake kaurewa tsakanin watan hukumomin ƙasar Nijar da na jamhuriyar Benin makwabciya dangance da batun watan ƙin buɗe iyaka da ƙasar Nijar ta yi da ƙasar ta Benin. Wannan kuma na zuwa ne a daidai lokacin da hukumomin ƙasar ta Benin ta bakin shugabanta Patrice Talon ya hito ƙarara ya nuna cewa watan ɗanyen man fetur ɗin da Nijar ya kamata a ce ya bi ta bututu zuwa tashar ruwa ta Seme, 'yan ƙasar China su ɗauka zuwa ƙasarsu, wato ya ce wannan abun ba mai yiwuwa ba ne. Abin da kuma ya ƙara zafafa wato rikicin diplomasiya da ke tsakanin waɗannan ƙasashen guda biyu. To dama tun lokacin da aka yi juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin bara, ƙungiyar raya tattalin arzikin yammacin ƙasashen Afirka da Siriya ko kuma ECOWAS ta ba da umarni ga dukkanin ƙasashen mambobi na Siriya wanda su ɗauki mataki na sakawa ƙasar Nijar takunkumi, ciki ko har da rufe iyakoki ga ƙasashen da ke da iyaka da ƙasar ta Nijar. Wanda a wancan lokacin shugaban ƙasar na Benin ya fito ya bayyana aiwatar da wannan matakin. To sai dai ƙin buɗe iyakokin da Nijar ɗin ta yi na da nasaba da abin da hukumomin ƙasar ta Nijar suka ce ya biyo baya shine suna da amannan cewa sojojin da Nijar ta kora da na Faransa da ta kora daga nan Nijar sun zagayo sun dawo ƙasar ta Benin, suka kafa sansanoni, wanda kuma yanzu haka suna ci gaba da horar da waɗansu 'yan ta'adda da ke da niyyar kawo wa ƙasar ta Nijar hari. Duka akan waɗannan za mu tattauna a cikin wannan shirin tare da malamai da muka gayyato, musamman dai 'yan kasuwa waɗanda su ne suka fi amfani da gaɓar ruwa na tekun ƙasar ta Benin da kuma direbobi da ke ɗauko kaya daga wannan gurin. Don jin ya suka karɓi wannan sabon cece-kucen kuma da ya kunno kai, wanda ana ganin tamkar an samu bakin zaren warware wannan matsalar, kuma sai gashi wannan ta ɓullo. Malaman da muke tare da su a nan cikin ɗakin magana, a dama ta, a hagu kuma su kallon akwatunan talabijin. A kusa da ni akwai Mohamed Al-Nasir Adamu, ɗaya daga cikin 'yan fafutuka na ƙungiyoyin fararen hula da ke kawo goyon baya ga sojojin da ke mulki a wannan ƙasar. Barka, Mohamed.
Barka ka dai.
Mun gode da kasance da mu a cikin wannan zauren. A kusa da shi kuma akwai Almu Yakuba, magatakarda na ƙungiyar direbobin motocin dakon kaya a nan Nijar. Barka, Almu.
Barka, Malam.
Mun gode da kasance da mu a cikin wannan zauren. Sannan a haguna, a dama kuma masu kallon akwatunan talabijin, a kusa da ni akwai Alhaji Ibrahim Garba, shugaban ƙungiyar wakilan 'yan kasuwa na ƙasa, cewa da délégué kenan. Barka, Alhaji.
Barka.
Mun gode da kasance da mu a cikin wannan zauren. Sannan kuma a kusa da shi akwai Alhaji Adamu Sunna, shugaban ƙungiyar masu manyan motoci na dakon kaya na ƙasa na Nijar. Barka, Alhaji.
Barka ka dai.
Mun gode da kasance da mu a cikin wannan zauren. To Alhaji, da kai ma zan farawa. Mun sha yin muhawara a cikin wannan zauren tare da ku akan abin da shafi matsalolin da suka biyo bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Mayun shekara ta 2023. An ɗauki matakai na sawa ƙasar ta Nijar takunkumai kala-kala da kuma rufe iyakoki, ciki ko har da jamhuriyar Benin, wanda har ya kai su da kansu suka fito suna nuna damuwa akan wato mataki na ƙin buɗe iyaka da ƙasar ta Nijar ta yi, bayan ita ƙasar ta Benin ta ce ta buɗe iyakokinta. To gashi kuma ana cikin tafiya sai kuma wannan ta sake bullowa, shugaban na wato Benin ya ce matsawar Nijar bata buɗe iyakokinta ba, shi kuma ba zai yarda ɗanyen mai na Nijar ya shiga ƙasarsa ba, sannan har ma hatta abinci da ake shigowa da shi daga ƙasar ta Benin ya ce ya haramta. Ya kuka karɓi wannan sabon cece-kucen da ya kunno kai a matsayinku na masu manyan motoci na dakon kaya da kuke ganin tamkar buɗe iyakokin nan zai kawo sa'ada ga ayyukanku?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mun gode ma Malam Zakari da kuka gayyace mu zo nan zauren Canal 3. Muna gaida duk 'yan Nijar gaba ɗaya kaf. Kuma mun gode ma Allah da ya sa yau mun hadu.
Za mu sasanta. Malam Zakari, ka san ni abun dariya ma take bani, tunda mun sha gaya cikin wannan. Mun san da Talon zai gai wannan. Domin ina tsammani babu wanda ya san ɗan Benin da ya kai mu. Parce que mu muke zuwa can, mu muke zama da su, mun san niyyansu. Nan ma cikin zauren nan mun sha gaya, mun sha gaya. Tun lokacin da aka yi programme na pipeline nan, kaman mai mai zuwa, mai taso kasanmu ya tai Benin. Mu mun gaya muka ce in dai muna samu, wallahi ba kaman abun mai kyau ne gare mu. Parce que mu mun san halin 'yan Benin. Domin tun da hari ma, tun da hari, in an doko kaman wajen dans les années 1960 zuwa 80, ai ba akwai wata ƙungiya da ya hada mu da mu da 'yan Benin, da mu 'yan Nijar ba mu samu sauci cikinta. Wannan ya kamata ya ba mu wa'azi, kaman Organisation Commune Benin Niger, OCBN. Ai ƙungiya ne na mu duka ne ƙasashen biyun nan. Amma duk riba su suka ci riba. Kuma ana gwada muna wulakanci bisa kan harkar OCBN. OCBN in kan lura ba na Benin kadai ba ne, na mu duka ne. Amma akwai bambanci da suka nuna muna kaman keta. Saboda shi ne ran da aka ce za a fara abun nan, zancen pipeline nan, mu dai inda aka tambaye ra'ayinmu, mu ba zan mu bari abun nan. Kuma duk 'yan Nijar in an lissahi kamar bisa kan 100, duk 70 ba so a kai petrol mai mu wajen Benin. To, ka san akwai wani abu da ya kamata a gaya ma juna. Duk sarki ko iko da bai saurara talaka, wallahi bai rasa irin wannan abubuwa. Parce que talaka shi ya san, shi ne yake kai da kawa, kuma shi yake zama da mutane. Kenan 'yan Benin tun ba yanzu ba mu muna aiki da su, mun san halinsu. Saboda shi ne muka ce a harkan pipeline na kai man mu cikin Benin, wallahi wata rana sai sun gwada muna wa suke. Ai gashi wasu gari ga abin da Talon ya ga. Da mu da kama ya ce wai shi ya rihe, babu ultimatum, babu komi. Domin dan in ba mu rihe, kaman chantage yake muna, in ba mu buɗe ba, in ba mu buɗe iyaka. Bisa ka iyaka wa rihe, ba shi ne wa riƙe. Kuma da ya rihe shi ya yi duk abun da zai yi bakin ƙoƙarin shi da a kawo mun hari. To, wanzu wannan shi kin Talon, harin da ya so ya kawo muna, Allah ya kama, Allah ya taimaka mu wannan halin shi bai wasa ba. Yana bisa kan wannan plan tunda ba shi ba kaman ilimin shi ne, akwai wani da yake tura shi kasa, kaman a ce kaman sarkin shi ko. To, kenan duk wannan irin wa'annan abubuwa ya kamata tun baya 'yan Nijar su yi hattara da wasu abubuwa. Mu dai mun san ɓangaren mu da wannan da Talon yi, wallahi on s'attendait, muna jira, mun san da zai zo. Eh, gashi ko Allah ya kawo shi.
Na gode. Alhaji Ibrahim, bisa kan wannan sabuwar takaddama ko kuma cece-kuce da ta kunno kai tsakanin mahukuntan Nijar da kuma na jamhuriyar Benin akan batun buɗe iyaka da su hukumomin Benin ke cewa su sun buɗe iyakokinsu, amma kuma mahukuntan da ke mulki a yau sun ƙi buɗe iyaka, kenan ba su ga amfanin su ci iyakokinsu na buɗe ba kuma iyakokin Nijar na rufe, sannan kuma su yi amfani a riƙa shigo musu kaya da kayayyaki daga can Benin ɗin ko kuma ɗanyen man fetur ɗin Nijar ya shiga cikin ƙasar tasu. Ya kuke kallon wannan al'amarin? Ana iya cewa wannan ja-in-ja tsakanin ƙasashen biyu akwai mai cin riba cikinsu?
Assalamu alaikum. Sai in ce muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ba mu iko mu zo bisa ga wanga zaure na majalisar ku akan zancen da ya shahi ƙasanmu da ƙasar Benin, bisa ga fahimtar da Allah ya ba mu Mu kawo namu gudunmuwa, mu ba da haske ga 'yan ƙasa su ma su saurara. Muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya akan haka. Summa muna gode ma wanga gidan talabijin. Muna fata ga Allah mai kowa mai komi, sojojinmu da suke fagen daga kowane lokaci sun ɗarme ceinture ɗinsu suna neman su kawo ma Nijar kwanciyar hankali. Malgré que akwai 'yan ta'adda terrorist a cikin ɓangaren ƙasashen ga namu, kowane lokaci suna neman su kawo tashin hankali, sojojinmu na fafutuka da su. Muna jinjina ma sojojinmu kuma muna fatan Allah ya ba su nasara. Sojojinmu waɗanda suka rasa rayuwa a cikin wannan tahiya, muna fata Allah Ubangiji, Allah ya yi musu rahama. 'Yan uwa da 'yan ƙasa gabaki ɗaya, Allah ya ba mu hankuri kuma Allah ya ba mu jimriya. Malam Zakari, ka yi tambaya bisa ga ruhe iyaka na ƙasar Benin da Nijar, kuma da matakan da iko na Benin ya ɗauka da ikon Nijar. To, Malam Zakari, ka ji yadda président ya faɗi. Benin ba yau take da lala anniya ba ga Nijar. Kuma mahukuntanmu waɗanda sun ka wuce, su sun kai négligent waɗanga abubuwa har ya zamanto yau Benin ta kawo wanga matsayi da taka iya yi ma Nijar walaƙanci, a ganinta tana iya ta kawo ma Nijar wani cikas. Sun daɗe cikin wanga al'amari. Kuma mun daɗe muna dénoncer. In ka ɗauki yau ɗan Nijar wanda Benin an ka kashe shi kan ikon Nijar, kan ɗan ƙasa, kan ikon Benin, kan talaka dai da talaka sun kashe mana mutane ba su ƙirguwa. Amma ɗan Benin bai taɓa zakkuwa Nijar ba, ni ban taɓa ji ba inda an ka ce ga ɗan Benin ya zo Nijar ya rasa rayuwar shi cikin territoire ɗin Nijar, ban taɓa ji ba. Amma 'yan Nijar da Benin ta halaka suna da yawa. Kaga sakacin iko ne, iko ne ya saka musu har sun ka samu dama yau sun ƙare da talaka yanzu ga ikon suka son su kai. Sakacin iko ne ya kawo ga. Yanzu ka kawo maganan ruhe frontière, sun ce sai an buɗe frontière. Talon in kamar shi bai da hankali ko ko yana ganin mutane ba su san abin da shike ciki ba. Liƙe boda ma da an kai tsakanin Benin da Niger, babu wani hurumi da ya sa sun kai wannan abun, ganin dama ɗai na.
Ba umarni aka ba su ba, CEDEAO ta ba da umarni a yi wannan, ɗauki wannan mataki?
To in ka duba cikin texte ɗin CEDEAO babu wannan.
Ban zancen rufe iyaka.
Babu zancen rufe iyaka cikin texte ɗin CEDEAO. Kuma shi da kanshi Talon ya dawo ya ce ya yi regretter. Kuma shi da kanshi ya dawo ya ce CEDEAO bata kyauta ba. Don ka kaga mutum ne wanda in ka tsaya kai ka auna shi sai ka ga kamar mutum ne wanda ma ko a ce iskoki gare shi ko a ce kuma ya haukace. Parce que tahiyar shi baka san inda ya yi ba. Ko ka gan shi ya huto kana cinkan shi gaban ka, ba mamaki kuma ka ga ya komo baya gare ka ya tsaya. Saboda ya ruɗe bai san inda ya yi ba. In yayi wagga ƙarya wagga shi ka yi. Yanzu kaji ya ce ba su yarda kalanzir ɗin Nijar ya zo bisa tekunsu a ɗauke shi a kai ƙasashen duniya. Banban da kuma Nijar ta ƙi buɗe bodarta da su, kuma ta ƙi yarda da hulɗa tsakaninsu da ita, kuma a ce kalanzir ɗin Nijar ya hau tekunsu, su ma ba za su yarda ba. To, shi Talon kai manci, lokacin da sun ka ɗauki anniyan su liƙe ma Nijar boda, wanga pipeline ɗin da an ka gina ya kai bisa tekun Benin saboda kalanzir ɗinmu ya bi nan ya shiga ƙasashen duniya. Nijar na iya ɗaukan ƙuduri ta ce tun da sun ka liƙe muna boda, mu ko ba mu yarda aikin mu ya tai can. Amma saboda sanin ƙa'idan Nijar, tun da ta san komi an kai akwai shi a ƙa'idance.
Akwai yarjejeniya da aka yi.
Yarjejeniyar nan ta sa Nijar ba tana so ba. Na yi imani a wannan lokaci In ba gudun kan mahukuntanmu su saɓa ma ƙa'ida ba ta ƙasa da ƙasa, da ba su yarda wannan pipeline ɗin a gina shi har ya je ya sabka bisa tekun Benin. Amma saboda sanin doka da ƙa'ida ya sa duk abin ga da Benin ta yi musu da shike babu wani dalili ga Benin, Benin ta liƙe iyakarta. Motocinmu da sun kayo lodi da Cotonou sun ka hito, wasu sun hito cikin garin Cotonou, wasu sun kawo Bohicon, wasu sun kawo Parakou, wasu suna Kandi, wasu suna Malanville. Ido ruhe Benin ta kama frontière ta liƙe bisa gare su. Su ma da sun kawo lodi an ka ce ba su hita. Kuma a cikin ƙa'idodin da mun kai da Benin, babu inda Benin take da iko yi muna haka. Uwa uba kayanmu da a cikin port aji, ta ce ba mu ɗaukar su. Kuma mahukuntanmu suka yi haƙuri, an ka bi diplomasiya sannu-sannu, har inda su sun ka tai sun ka komo sun ka ce sun yi regret. Ga regretan da sun ka yi. Ba don su sun ga kamar sun taɓe mu sun kai regret ba. A'a, don sun ga bonan da sun ka gani, sun rega ga rijiya sun ga wuta kuma ciki sun kai. Shi ne a regretan da sun kai. Yau, bisa ga zancen pipeline wanga da sun ka ce ba su yarda kalanjirin mu ya hau tekunsu ya tai ƙasashen duniya saboda ba mu buɗe boda ba. To wane ne ya liƙe boda da farko? Ai sun san da akwai zancen pipeline ɗin tun can ma kahin su liƙe boda. Sun san da akwai zancen pipeline ɗin, kuma sun ka liƙe boda. Kuma da aikin pipeline ɗin ya ka cikin ƙasar su, ai ba su ce a bari ba. Yanzu ne da ya kai bisa ga teku, lokacin nan ne sun ka hito sun ka ce su ba su yarda ba tun daga wasu abubuwa. Don ko Talon yau ba shi na son ya yi gaskiya ba ne. Ƙarya ta shi ka lalabe da ƙarhi da yaji don ya samu hujjar da zai hitowa ya faɗi.
Na gode Alhaji, muna sake dawowa. Bari in dawo gare ka, Mohamed. Kuna bibiyar al'amuran da suke wakana tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Benin. Idan aka yi la'akari da bayanan da shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya, Prime Minister Ali Mahaman Lamine Zeine ya yi a ganawarsa da manema labarai a ranar shekaran jiya, ya bayyana waɗansu dalilai da kuma hanyoyin da aka bi aka cimma yarjejeniya tsakanin ƙasar Nijar da Benin har ma da ƙasar China, wacce ita ce ke gaba wajen harkokin na man fetur ɗin. Wace fassara kuke ba wannan sabuwar waton takaddamar da za a iya cewa ta kunno kai akan batun waton tsakanin maƙwabtan ƙasashen guda biyu, wato Nijar da Jamhuriyar Benin?
To jama'a, assalamu alaikum, Zakari.
Barka.
Ka san, in an ka ɗauka yau abin da ke wakana cikin ƙasar Nijar da ƙasar Benin, wannan kake in baka amsa, ina nuna cewa da kamar wanga abu ma da Talon ya yi, shi ka tabbatar da ma mutane su gane tahiyar da CNSP suka yi, suna da hangen nesa. Tun da yau man nan da Talon ya zo ya tsare, ya ce bai hawa, ya nuna muna da zancen da CNSP ka yi bisa ga su Benin sun kai soja na Faransa nan bisa iyaka don su samu wata dama shigo Nijar. Sun ga ki buɗe iyaka, wannan abu ya tabbata da wannan magana gaskiya ta. To, pipeline ɗin nan, kakin ma a yi pipeline kin ya tahi Benin, projet ne an ka zo an ka tsara bisa ga Nijar ga essence ɗin za a ɗauka. Yanzu essence ɗin za a ɗauka hanyar da zai bi, soit a yi pipeline ɗin nan shi ta yi N'Djamena, tun da can akwai pipeline wanda déjà daga nan N'Djamena yana tashi ya tai Kamaru bakin port. Donc an yi lissahi an ce to Niger ana iya ja a kai nan N'Djamena, daga nan sai a jona shi da wanga pipeline na Chadi, sai shi zo Port de Cotonou a ɗauka. Kuma an ka zo an kai wani lissahi, voilà.
Port ɗin Cameroon.
Port ɗin Cameroon. An ka ce to, kun bancin wannan ana iya hanyar nan da pipeline a yi shi, shi tashi da nan Niger, shi shiga Nigeria bakin port a ɗauka. Kuma an ka ce to kuma ga wata dama na a zo a yi shi Benin. To ka lokacin nan da an ka ɗauki ƙasashen ga da an kai lissahi, Ai shi Talon ya yi mutane dubu da aiko Nijar don a samu wannan abu ya tabbata.
Ya tabbata cikin ƙasar shi.
Cikin ƙasar shi. Duka wannan yau ya mance. Tunda duka sai dai shiga da hita, a tai a dawo, a tai don abin ya tabbata. Kuma da Nijar an ka zo an kai lisai, sai Nigerian sun ga da a su yi shi Cotonou nan da dalilai da dama, sun ga su yi shi can ya yi gyara Nijar bisa ga su yi shi bisa ƙasashen wannan gaya maka. Don an ka zo an kai rijejeniya. Kuma rijejeniyar da an ka zo an kai ta, Niger ta yi rijejeniya da ƙasar Cotonou da pipeline inga za mu yi shi daga Niger ya tafi Cotonou. Me duk matsalar da ta faru tsakaninmu da ku, ba ku da hanyar ku tsaida shi. Shi Talon ya sa hannu ya ce ya yarda. Tunda ai da gwamnati Talon ne an kai wannan rijejeniya, ba wata gwamnati ta ba wadda babu kakin Talon. Sun ka ce sun yarda. Sa'an nan kuma China da Niger ta ba sun ka ga da zancen da sun kai Niger da Benin sun shirya. Ita da kanta China sai da ta dawo ta ce to tunda akwai takardar ku, ni ma ina tahiya wurin Benin, wurin Patrice Talon, tun da yau shi a president. Su ma sun ka tambaya ga Patrice Talon, to wanga pipeline kuɗi ne za mu samu shi. Kenan in mun kai shi, muna so ka tabbatar muna da cewa da duk matsalar da ta faru tsakaninku da Niger ko tsakaninku da wata ƙasa, wannan pipeline ba ku da hanyar ku taka mishi birki. Ya sa hannu ya ce ya yarda. Tunda shi da kanshi lisahin da yi pipeline ɗin nan duka shekara yana sa mishi wajen miliyar 300 yake sa mishi. Kuma ma'aikata abin da zai samu wajen ma'aikaci 3,000, 3000 waɗanda direct za su samu aiki, da nan 'yan ƙasar Benin ne za su aiki. Kuma biyan su za a yi. To ka ƙaddara dubun nan uku ko 2,000 waɗanda za a ɗauka aiki can, dukansu ma a ce mutane ne waɗanda suna da mata da ɗiya, ka ƙaddara ma a ce mata da ɗa biyu ko mata da ɗa uku gare su, ka ƙaddara mutum nawa pipeline ɗin nan za su samu aiki wanda za su ci da mutanensu. Kuma kaki a tsaye da wannan, ai duk duniya akwai Nations Unies.
Majalisar Ɗinkin Duniya.
Majalisar Ɗinkin Duniya da Organisation Mondiale ta Commerce. Ai duk akwai rijejeniya da su Talon ƙasar su Benin a 1982 sun ka sa hannu da su suna da port. Kuma sun yarda da ƙasa idan akwai port wurin ku, baka da hanya kai mu wata ƙasa barazana da ba ta da port ta biya can. Duk in yaƙi aka yi, duk abin da an ka taso, ba su da hanyar su ce a sun tsare ma a rufe boda. Kaga wannan yana nuna duka da Talon yana abubuwa ne waɗanda ka tabbata kuma ka shaida muna da zancen nan da CNSP ka yi na Talon dama an tunzuro shi ne don a yi ataken Niger. Shi sa ya ta gaggawar a zo a buɗe frontière don ya samu ya ba Turawa wata dama su shigo Niger a yi ɓanna, in ma ta kai a kashe 'yan Niger don su su cimma burin su, ba su ƙi haka nan ba. Kenan kaga an yi ta da CEDEAO, sun ga CEDEAO ta ƙiya. Abin bai samu ba. Kaga yanzu tura na ai Talon sa'ad da duka an ka zan, sa'ad da an ka zo na an kai ouverture. Kuma Talon ma da hito yana zancen a shi ba a ba shi shawara ba, da tsaye na samu labari. Ai pipeline ɗin nan ƙasa da ƙasa na sun kai rijejeniya. Kuma conseiller ma na président mai kula da harkar pétrole, ai ya dawo daga Cotonou ne ma ba ai kwana biyu ne fa Talon ya zo ya ce a ya rufe hanyar nan ba. Kuma da ya zo can, kakin ma shi zo can, ai akwai douaniers na Niger waɗanda sun ka zo duka cikin tahiyar nan ta pipeline. Kuma da gwamnati shi ta sun kai mu. Kenan zancen ya hito ya ce a bai da labari ko wani abubuwa ne waɗanda ya yi, waɗanda shi da kanshi ya san da ba su da dalilai. Ya san da abubuwa ne waɗanda ya yi, waɗanda shi da kanshi ya san da ba bisa ga gaskiya ne suke ba. Tun da yau ga zancen da mutanen suke a juya pipeline ɗin nan, a kai shi wani wuri ko a kai shi wani wuri, ni na ga da wannan duka ai in an ka jefa shi kotu bai da hanya wannan. Kuma pipeline ɗin nan sa'ad da an kai magana shi, ai kwanan baya kowa jiya da China ta ba da kuɗi ga gwamnatin Niger ko? To kuɗin nan cikin shekarar gane ya kamata a hidda su. Yanzu shi kenan shi Talon lisahin da ya kai cikin, tun da kaji 'yan Faransa sun ma ce a kuɗin nan in Talon sun kai bloqué, Niger na canye su. Sun mance da wata taran can da mun kai baya, ai kuɗin nan ba a ba da su ba. Kenan yau shi Talon lisahin da ya kai, kamar in yayi bloquer wannan abu, yana kama CNSP matsala, Yana matse ƙasa, sai 'yan ƙasa su tashi su bijire.
Wato an ƙara matse ƙasa.
Sai shi shi samu da sojayen shi na Faransa wanda ya kai bisa iyaka, sai shigo su yi ɓarnar da suka. To wannan duka cikin harkar kuskure ne. Kuma wanga abu dai shi da kanshi ya ƙara kanshi takunkumi ne.
Na gode. Na gode, muna sake dawowa. Bari na dawo gare ka, Almu. A matsayin ku na waton jagorori na ɓangaren direbobin manyan motocin da ke dakon kaya da ke kuma kila fatan ganin an sasanta tsakanin gwamnatocin ƙasashen biyu akan wannan ja'in-jan da ake yi yau kusan watanni 10 kenan ko kuma 9. Ya kuke ganin wannan sabuwar zancen kuma da ya sake kunno kai, wanda ana ganin tamkar kuma an sake komawa ruwa ne?
Malam Zakari, na gode da wanga tambayan da kai min, amma kamin amsa ga tambayanka, ina ma Allah mai kowa mai komi godiya. Ina fata kuma ya sa albarka ga radio da tele na Canal 3 Niger. Ina fata kuma Allah ya kiyaye kasanmu da masu tsaron kasa, Allah ya kiyaye su. Muna cikin wani yanayi na jin daɗi, tunda kasanmu akwai wasu mutanen da ke ƙoƙari su ga kamar Niger ya koma baya. Kuma kullum muna ga hanya na mahita. Kenan wannan godiya ne ga Allah. Talon da yake kamar yana ruhe muna mai na Niger bai shigowa cikin bato ya taya kasuwan duniya. Bai bani mamaki ba. Tunda kun san gwamnatin da an ka kada, shi yasa ina kira ga CNSP, ƙoƙarin da za ya kamata su yi, ya za su yi kasan komai na Niger ya zama namu. Tunda su suka ce kaman maikin Niger zai komo maikin Benin. Wannan kalmar na akwai cikin zuciyan Talon. Tunda an ce in ba yarda ba, in yan Benin ba su yarda ba su tambaye Talon. In ji gwamnatin da ya faɗi. Kenan maikin mu an bashi. Kuma ya ga wasu sun zo sun ce a maikin Niger na Niger ne. Kenan dole ne su yi adawa da mu, dole ne su yi kokowa yanda za su yi su yi mana. Kuma ba su iyawa. Tunda hanya Allah ke yi hanya ba wani ba. In ka ga wani ɗan adam ya ruhe ma wani hanya nan, sai ka ga wani ya bullo. Shi yasa Talon ya ba kanshi lahiya. Wani abu yake yi, maimako ya hito cikin rami, yana kara kan cikin kasa. Shi da kamar da yake muna maikin mu bai wucewa in ba mun buɗe frontière ba. Allah na tuba, in ba rashin sani ba, shi bai kamata ya hito ya wanga magana ba. Tunda lokacin da ya ruhe iyakan nan, wani doka ne ya ba shi wannan dama? Yanzu ka ruhe iyaka, ka yi shirinka, ka kawo nasaru, ka kawo kayan yaki, duka ka yi installer duk inda ka ga dama. Yanzu za ka zo ka buɗe mana iyaka, wai mu buɗe ma ka shigo. To ina ya sa hankalinmu? Kenan mu shi a wurin shi, kamar mun ba mu da hankali. Tunda ya riga ya yi wasu abubuwa na shirin nashi. Muna cikin, mu Niger muke, amma muna cikin Benin tunda muna labarin ko ina. Duk inda nasarun suke mun sani, duk abin da suke yi kuma mun sani. Kenan ba yiwuwa a ce gwamnatin namu ya ce zai buɗe iyaka ba akan doka ba. Kenan shi Talon kin ya san me muke so na a buɗe iyaka, ya yi wannan abu. Wanga mai kuma, amma alkawali tsakanin mu da su ne yake a yi, kuma ya yarda. Amma mu Nigerian ba mu yarda ba. Tun lokacin da an ka fara ce za a yi pipeline nan har ran da an ka ida, ni ban yarda ba. Amma abun jama'a na jama'a ne. An yarda, Allah ya riga ya kaddara an yi shi. Kan mu ji komai, mai mu tana aiki insha Allah. Amma shi Talon kin, shi da ya sa kansa cikin matsala, tun da matsala ya sa kanshi ba. Tun da mai kin ga da za a yi, kun san abin da ya amsa ciki? Kun san amfani da yake samu ciki? Yanzu kun san cikin wani yanayi ne mutanen su na Benin suna ciki yanzu yau yau ga. A yau yau kin ga tun da sai mu da su muna cikin wani ga masu cikin group team daban. Suna cikin wani yanayi da cewa kamar mu ya kamata mu kama musu abu da iyakan nan. Su yan Benin ma da kansu. Tunda sun shiga cikin wani yanayi muke ba mu ba ne. Ku tai ga president ga abin da yake, ga abin da yake yi. Kenan su gyara kansu, mu ma mu aiki tare. Kun ce ba ku son mu. Kun ji Talon yake wai mun ɗauke su kaman yan uba. Shi ya ɗauke mu yan uba. Tunda duk wanda ya hana ma abinci, duk wanda ya hana ma magani, ina mutunci yake? Kuma ya ce wai mu mun ɗauke su dan uba. Alhali su ne sun ya ɗauke mu yan uba tunda ya suna so mu mutu. Kuma Allah bai ba shi dama ba. Kenan shi abin da yake nuhi gare mu, ya juya shi kuma gare mu. Kenan duk a wanda ka yi ma seri, wallahi in dai baka da wani abu cikin zuciyanka na nashi, Zai komo saman shi. To wannan abun ne ya komo saman Talon yau, yana cikin wani bai san me zai faɗi ba. Tunda ya ga kaman wasu kasa na tashi, nasu na faɗuwa. Tunda kullum raguwa ake gayi, kullum raguwa ake gayi. Kuma ba su ga komai ba tunda niyyan da sun ka ɗauko na hasada, duk wanda ke da hasada cikin zuciya bai taba ci gaba ba. Duk da adam da ke so ya ci gaba, ya kamata duk abin da kake so ma kanka, ka so ma dan uwanka haka nan. In kai musulmi ne, in kai arna ne, dole na ka so dan uwanka yadda kake so kanka. Amma in kake kai kadai kake so, ba ruwanka da waccan, bai yiwa. Kun ga shekaran jiya kuma ya sake magana ne cewa kaman abincinsu bai kamata mu amsa ba, kaza, kaza, kaza. Kayansu mutane da ke noma suna kawo kaya, tunda tsakanin a ɗauko Siraru zuwa Niger an zama kaman guda. Kenan dole ana aiki tare. Kenan waɗancan sun tafi gona sun yi aikinsu, sun ga inda za su iya kai kasuwa su saida. Wannan ba mu muka tambaya ba. Kun ji gwamnatin mu sun faɗi, sun ce ba mu muka tambaya ba. Su suka ga dama sun ka kawo muna. Kuma mu ma mun sayi. Ba mu ce su kawo ba. Kenan su ne in suna so su riƙe, in suna so su kawo. Amma wannan bai sa mu mu ji kaman wani abu a cikin bacin rai. Tunda iyaka nawa gare mu? Iyaka bakwai ne gare mu. Kuma guda biyu ne muke rigima da su. Wani irin wani mi zai ba mu da abin mamaki?
Na gode, Almu. Muna sake da President. Wannan takun sakar sannu a hankali idan ba a sasanta ba zai iya shahuwar rayuwar talakawa na Nijar ɗin hamma da na Benin ɗin. Misali ma mataki na ƙarshe baya-bayan nan da hukumomin Nijar suka fara ɗauka shine na soke dukkanin waɗansu motoci da ke da lambobin Benin daga cikin sahun motocin da ke dakon kaya daga tashar ruwan Lome zuwa nan Nijar. Ya kuke ganin wannan al'amarin? Anya ba ya kamata kila a fara lalubo hanyoyin sasantawa in dai akwai yiwuwar yin haka ɗin?
Salamu alaikum. Malam Zakari, ina tsammanin cikin wannan zauren mun gaya, mun sha gaya, mun sha gaya, mun yi ihu, mun yi komi da komi. Batun a kai kaya portin Lome, wannan mun yi magananta nan. Domin amma akwai wata matsaloli da muka gaya. Dan adam in ka ce ba ka so ni, ya kamata in yi nisa da kai. An ka ce mu da kanmu muka ce ma CNSP ba Talon bai son ku, mu ko ba mu son 'yan Benin, haka muka ce. Kenan kayanmu da zai sabka, Talon ya rihe, ya yi komi, ya yi nemo kamar mu mutu, Allah bai bashi wannan dama. Muka ta yi Togo, an tarbe mu. Yanzu washe gari menene? Tunda ni zan iya ce 'yan uba ne 'yan Benin. Su suka tashi wa, su suka tashi suka koma can Togo, portin Lome. Kayanmu da ya kamata mu ɗauka, su da suka hana muna shiga kasansu, su ne yanzu su ne suka tai cikin Togo wai su ɗauki kayanmu su kawo Niger. Kaga kun ji kwanaki ba ko jiya ne, minista ya yi wata communiqué. To, communiqué nan, mu mun ji ta kaman kowa cikin journal ya yi ta, mu mun ji ta. Amma bisa kan wannan communiqué nan da kamar Hausawa suke cewa kaman ko me aka yi dan koli ya ci riba. C'est trop tard. Tun lokacin da muke buƙata a hana wannan, mun gaya, mun sha rubuta, mun rubuta ma ministre de transport. Mun tai da kanmu mun gaya. Mai bai saurare mu ba. Mu muka san menene 'yan Benin za su iya su ɗauko cikin motoci su kawo cikin kasanmu. Tunda contrôle na kaya ma, kar ku ji ko ina, mu ne masu contrôle na kaya. Wanda zai ɗauka kaya shi ne ya san me aka sa mai, me zai yana nan ga tayyar shi, me ina ne zai kai shi, menene matsalar mu. Mun gaya. Sai da muka gwada ma wannan gwamnatin namu yanzu, wallahi in ku ba ku iya ku kama su, mu tsare kanmu, mu za mu yi da kanmu. Mun kama motocin Benin su riƙe da abun nan, explosif da za su kai Arlit. Lalle ku akwai takarda da ya hana kuma abun nan décret présidentiel ne fa. Ya hana motan bako ya tai bisa kan site. To wannan Wannan in ba zamba ba, wa taba ji a ce baka shiri da mutumin kuma ka ba shi dama ya tai? Kuma labarin da yake so in baku, wannan ma akwai hannun mutanenmu cikin wannan. Domin in ka ce baka son ni, ni ma ba ni son ka. Ka zamna gidanku, ni in zamna gidanmu, ko in tai wajen wanda yake so ni. Da muka rubuta ma minister, muka ce mai a bai kamata ba 'yan Benin su tashi Benin, tunda su suka ja kansu wannan. Su suka ja kansu. Benin bai da ko ina da zai samu abinci ɓangaren transport in ba Nijar ba, babu. Babu. Duk in kusan kan a yi wannan juyin mulki, duk abincinmu ko kayanmu a bisa kan kashi 100, duk 70 wajen port na Benin zai sabka. Su suke samun amfani. Lokacin nan 'yan Benin da mu da kayanmu sun ƙwace muna transport, wannan kowa san da shi. Yanzu suka koma cikin Togo, can ma akwai handama, akwai hannun mutanen Nijar ciki. Domin mu ran da minister namu ya tayi Lome, mu ya zo ya cire mu, ya ce muna yanzu ku zo. 'Yan sandika, ba gwamnatin Togo ba, 'yan sandika sun gaya muna maganganu, ku tai ku shirya, in ba haka nan ba, babu zancen ku cikin abun nan. Minister ya gaya mana wannan. Bai ba mu dama mu gaya mai matsaloli da ce da kwai, kuma akwai matsaloli da ɓangaren transport da mu muka sani, amma su ba su sani ba, tunda ba aikin su ba ne ba. Ba aikin su ba ne ba. Don bai ba mu dama mu yi magana, mu gaya mai maganganu abun da ya kamata a yi. Kurum ya kore mu bisa kan wannan.
Na gode. Alhaji, bisa kan wannan al'amarin, nake ganin kila maimakon a tsaya ana ta ja in ja tsakankanin ƙasashen biyu, duk a yi ta ƙare dai maƙwabtan juna ne, kuma kowane daga cikin ƙasashen guda biyu, kowane sai ya ci amfani ɗan uwansa. Magana kila a hau teburin tattauna, a sasanta, a tattauna don ganin ina ne bakin zaren ya rikice, a kawo ƙarshen shi, kila shine zai fi a'ala maimakon wannan wagga ƙasa ta hito ce kaza ne, wagga ta hito ce kaza ne.
To, Malam Zakari, shi sulhu ka san duk musulmi bai ƙi sulhu ba. In an ka ce mutum musulmi ne, to ba ya ƙin sulhu. Amma abin da nake son ka gane, Malam Zakari, ciwo kowane iri yana da magani, amma hali bai da magani. Babu inda za a samu maganin shi duniya. Ana maganin hauka, mutum na haukace a yi mai magani ya samu hankali. Sida na da magani, kansar na da magani, komai yana da magani duniya nan ban da hali. Benin, na sha gaya muku ko da fari na faɗa maka. Benin sun daɗe suna walakantar da 'yan Nijar. Sun gama walakantar da talaka ne kuma gwamnatin Nijar ya sani. Bayan sun gama walakantar da talaka ne, sun ga abin akwai dama, yanzu na suka son su kama gwamnatin mu hari. Babu wani sulhu wanda za mu yi da su. Wanga mutumin daidai da ake ce ma Talon, in shi a gaban Benin, ban ga wani sulhu da za mu yi da shi ba. Tunda ai kana ga gani, in yayi wagga ɓaran-ɓarama ana ganin a taho a samo maslaha gare ta, sai ya ƙetare wagga ta yi sabuwa. Randa an ka zaka su a gaba bisa ga a kama Nijar hari. Sun bi hanya duka a kama Nijar hari. Ba Talon na da kanshi ke ga waɗannan abubuwan ba da kake ganin su. Akwai manyan ƙasashen duniya waɗanda abba gare shi. Suna ke ga iza shi shina yin waɗanga abubuwa. To yau Nijar kowa ya gane, an yi walƙiya an ga kowa. Shi abin da bai gane ba, zuciyar shi akwai waɗanda Allah zai hore ma hankali su gane zuciyar shi mai a cikinta, ba shi kanshi shi Talon ɗin ba. Shiri, ai in akwai hanya shi na aka yi ne. Babu wata hanya wadda za a bi a shirya da Benin yau. Babu wata hanya wadda za a bi yau a shirya da Talon. Abin da akwai matakai ne za a ɗauka. Wanga pipeline ɗin namu su yi ƙoƙari a karkata shi shi wani waje. Tunda akwai ƙasashen duniya da sun kasan yarjejeniya ta tsakanin ɗan adam da ɗan adam.
Amma an ce a karkata shi wasu kuɗi ne kuma za a kashe kuma zai ɗauki lokaci.
Eh, kuɗi da an ka kashe, ai Nijar ta zauna ba ta da petrol. Kuma da Nijar ta samu petrol, an yi lokacin da kuɗin ga ba a aza ko ana iya kashe su ba. Ai kuɗi Babu su da wani magani ban da kashi a samu biyan buƙata. A bi hanyoyi a kashe kuɗaɗen nan, a samo ma Nijar incinta, Nijar ta zama mutuncinta ya tabbata. Duka waɗanga ƙasashen da ka gani ba su son Nijar ba wani abu ba ne. Mutuncin da Allah ya mutunta Nijar yau da shi ne suke ga jayayya, ba da wani abu ba ne. Yau in ka ɗauki Talon, gudan rayuwar Benin kashi 70 cikin 100 Nijar ce. Manoman Benin in sun kai noma, mu ga sayan kayan. 'Yan kasuwan Nijar, matansu da mazansu, in sun ka kwaso kayansu nan suka kasu, muna ga sayan shi. Port ɗinsu da suka takama da shi, cikin port ɗin Cotonou kashi 70 Nijar ce. Kenan in ka duba yau tattalin arzikinsu, duka yawancin tattalin arzikinsu Nijar ce. To kuma sai ka duba ka gani comportement da suke ga riƙe 'yan Nijar yau. Yau ɗan Benin ya kamata a ce in wani ɗan Benin ya taɓa ɗan Nijar gaban ɗan Benin, ɗan Benin ya yi faɗa da ɗan Benin saboda ɗan Nijar. Amma haka ake gayi. Waɗanga mutane kaka ce a zo a zamna a shirya da su, a shirya da su, a yi da su. Mutumin baya son ka, bai son ka, ya nuna baya son ka, don ka sha hawa mai lahiya.
Amma hukumomin ne ke da matsala, ba talakawan ƙasa ba.
Ina ga faɗa maka, su hukumomin ba su zamna cikin talakawan ƙasar ba, ba daga baya da sun ka samu mulkin ba. Duk wanda ya yi mulkin Benin tun independence zuwa yau, inda nake ga magana gadanka, kakka ce ga wanda ga son Nijar. Intérêt suna suke ga biya. Kun ba laihi ba ne ka bi intérêt naka. To in ka bi shi ka mutunta intérêt da wanda an ka yi, kai ka samu naka intérêt. Amma ba haka suke nan suna yi ba. Ai na sha gaya maka, har da ikon Benin ya taɓa tashi cikin port ya halbe ɗan Nijar, kaman ka tai daji ka halbe zomo. Waɗanga abubuwa duka an yi su sun wuce. Yau wanda ni faɗa maka, bayan sun ƙare da walakantar da talaka na yau, convention na tsakanin ƙasa da ƙasa. Yau in ka ɗauka Ukraine, ga su can suna yaƙi da su da Rasha. Mai convention da tsakanin Ukraine da Rasha ba a taɓe shi ba mana. Yau in ka ɗauka yanzu ga Israel can, su da
Palestine.
Su da Palestine suna cikin yaƙi suke. Ba a hana yau ƙasashen duniya sun ka sa kira da abinci da magani ana ga ɗauka ana kai musu. Amma waɗanga mutanen, su Talon, su Tinubu, su Ouattara, su Macky Sall, sun ka zo sun ka ce ijiya biyu sai su sa Nijar cikin saku su ɗarme, sai wanda suka so da su da ubannin gidajensu nasaru su sa Nijar. Maganan shiri da Talon babu, babu magana a shirya da Talon.
Na gode.
Ba gudu ba ja da baya.
Na gode.
Nijar, mahukuntan Nijar, kun yagiya kun ga inda hanya take. To ita ta kamata ku biya fa.
Na gode. Kakakin gwamnatin ta Benin ya hito ya musanta waɗansu zarge-zarge da ya ce hukumomin Nijar sun yi musu na cewa wato akwai sansanonin sojojin ƙasashen waje a cikin ƙasar ta Benin. Abin da suka ce wannan ba gaskiya ba ne, kawai maganganu ne da hukumomin na Nijar suka ƙirƙira suka faɗi.
To, ka san, Malam Zakari, wannan kamar mutum ne ka zo ka ga abin da kake so. Ai na tabbata da ba wanda ya yi magana ba. Yau har Talon da a shugaban ƙasar Benin, na san da mahukuntan na Nijar sun yi tsani abin da tsaro, tunda su aikin su ne, cikin sun ka rayu, cikin sun ka tashi, cikin suka rayu, kuma har yau cikin shi ne suka nan ga rayuwa. Kenan wani bai hito a shi ce a shi ya hi su sanin harkar tsaro yadda take. Wannan zance da yi kamar yana zance ne wanda kamar wanda bai da hankali kwa. Tunda ka san mutum ɗan adam wa ina raba ka da wanda hankalin shi ya ɓaci. Ka san ɗan adam in hankali na ya ɓaci sai shi ɗauka da kowa bai san abin da shi kai ba. Kuma duk wanda ya gani yana ɗauka kowa hoto ne. Kamar haka nan ne shi cikin wannan manuwata, kamar cikin wannan dibi ne ya hito ya magana. Mai wannan zance da an kai, ai harin ma to za ga na Faransa. Lokacin da an ka kire su, ai ta Ghana, ta Chad sun ka tai sun ka kewo sun ka zaka nan Benin ko? Ai kakin ma su tahi da sun ka san da Benin za su, ai harin tambaya sun kai ga CNSP su tahi su a ba su hanyar Benin shiga. To ai mahukuntan ga namu sun san da in sun ka ɗauki hanyar nan ta Benin, akwai abin da suka shirya, shi sa sun ka ce ba su bari su bi can, su tai can su kewaya. Kaga duk diba Chad sun ka taiwa, me bai hana sun ka kewayo ba. Yanzu duk inda ake iyaka Niger ya kai wajen base uku da sun ka dasa na Tura na Faransa.
Kenan wa'annan abubuwa ya sa yau 'yan ƙasa, ka san harin ma da CNSP sun ka tambaya da ba su buɗe hanyar nan. 'Yan ƙasa da yawa sun aza kamar harka ta wasa ce, kamar CNSP ba su son su buɗe ne. Me yanzu ai kowa ya gane da hanyar nan buɗe ta ba alheri na. Tunda wanda kama da a buɗe hanyar nan yau ma ta rayuwa ma yan ka buɗe ma gawa ta farko ma shine za a kashe. Me waga harka da shi Talon ya ɗoka ba abu ne wanda adda kyawu ga ƙasar shi Benin ba. Tunda ai tarihi ya nuna mun da an samu wani lokaci da ita Benin tana cikin matsala da nan Nijar aka ɗauka abinci aka yi musu. Kuma harkar nan na pipeline kakin ta kai yau Allah ɗaya san ko miliyar nawa shi Talon ya ci. Kuma Talon duka wannan abu da ka ga shina zabure-zabure, wallahi ɓannata sun ka shirya bisa ga man nan na Nijar. Wannan zakko CNSP tattar wannan ɓanna. Tun da kakin wannan ɓanna shi Talon matsayin shi wa sun yi rajejeniya ga baki ko ga takarda da wancan tsohon iko wadda sun kaso kamar man nan hidda shi ne za a yi su saida da sunansu, kamar abubuwa da akwai da wanda Nijar da ƙasar Nijar ba ta gane komai. Kenan abubuwan nan duka CNSP ta zo ta taka musu birki, ana harkar transparence. Harkar transparence kenan yau ana yi bisa kowa ya gane. Tunda in ba zakon CNSP ma da wayan kuɗi da can ta bara bisa man nan babu wani zai jin su. Ai Nijar an daɗe ana yaƙi, ana aikin mai wata baje an ce ga abin da an ka saida ga inda za a sa shi. Ba mu taɓa samu ba. Kenan yau da Allah ya kawo ga dama, ya kamata zancen a zo a sasanta ko da a sasanta ni inda nika hangen magana, ka gane ko? Yau ana zuwa a sasanta da wanda ya yarda da akwai matsala. To shi Talon shi hurin shi har yanzu, har yanzu bai yarda da yayi Nijar laihi ba. Bai yarda akwai matsala tsakanin su da Nijar ba. Kenan wanda ya zo ya tsara abincinka, ai lokacin da ma sun kai rufe frontière ɗin nan, ai ga sunan duk commerçant de transport sun san abin da an kai. Ai duka motocin Nijar duka kaf bayan sun yi aikin transit, sun biya transport, sun yi komi ne, sun ka zaka nan bakin Malanville, ya ce ba su wuce. Ai to don mi da ba a maida musu kuɗin da sun ka biya can ba? Kuma magani, magani bisa ga maganin nan da ya tsare, Allah ɗaya san ko mutum nawa sun ka mutu. Kenan Talon ya kashe mutane da yawa Nijar. Talon ya yi mu Nijar ɓanna da yawa. Talon yau in ma gyara shi ke so sai an bincike shi wancan ɓanna da ya baya bisa ga kashe mutane, bisa ga ɓata arzikin Nijar, bisa ga ya gurfanar da 'yan kasuwa da yawa tun baya ma cikin harkar nan ta sai da yawo. Ya kamata yau Talon in ma gyara shi kaso duk abubuwan nan sai ya zo ya zama ya gyara su. Tunda dai Ummul aba'isa wannan abu shi Talon ne. Wannan zance da Talon ka hitowa yana yin mutane na rashin hankali da ɓata hankali shi ne amma hukunci tun shi abai sa abin da ke. Kenan yau mu zancen ma a zo a sasanta ban mu gane ba. Babu zancen sasanta.
Ai ta tahiya haka?
Ai dole ta haka za ta yi. Tunda tahiyar ce yadda mun ka samu yanayin mu ne. Tunda ai shi Talon haka ya mu'amalance mu kenan, tunda sojan sun ka zo haka ya so a yi tahiya, kenan haka za a tahiya da shi. Tunda shi ya bi ta haka. Ai Talon ba shi a ɗaya, ai ba shi a ɗaya president na iyaka bakwai a ga Nijar. Shi ɗaya ne ka yi ta tsauri har bisa yanzu Talon bai yarda da a yi ataken Nijar ba. Har bisa yanzu Talon bai yarda da a zo a kashe 'yan ƙasa ba. Har bisa yanzu Talon bai yarda da an hidda takunkumin nan ba. Ai lokacin da ma ka dawo a zo a hidda takunkumi, Nijar ta ki buɗe frontier. Ai ba don son 'yan Nijar ne ba. Tunda inda son 'yan Nijar ne, da wanga mai ya san da ƙasar Nijar da har da shi, har da shi zai inhwani da wanga mai. Tun na gaya maka wanga mai abin da ya ka samu Talon ga shekara wajen miliyar 300. Ma'aikata wanda zai ɗauka shi Talon ƙasar Benin wajen ma'aikaci 3,000. Kenan duk abin nan ya zo ya yi buloken shi ba dan komi ba, dan tura suna ba shi umarni yadda za a yi a gurfanar da ƙasar Nijar, yadda za a yi hidda sojan ga bisa iko.
Na gode, na gode. Almu, tun shiga wannan matsalar kawo yanzu mafi akasarin mutanen ku direbobi abun ya zame musu kewaye daga Lome su shigo ta Burkina kafin su shigo nan Nijar, wanda kuma a can ɗin an ta fuskantar matsaloli da kuma ƙalubale daban-daban wanda ya shafi rayukan waɗansu daga cikin watan direbobi. Yanzu wannan tafiyar da aka ɗauko wadda alama sun nuna ba abu ne wanda kila za a warware shi a nan kusa-kusa ba, tunda hukumomin Nijar sun ce akan wannan batun Ba su da niyyar ɗaukar mataki na shari'a da ƙasar ta Benin, illa kawai yarjejeniya ce take tsakanin Nijar da Benin akan waɗannan abubuwan, amma kuma Benin ɗin ta take su. Ya kuke ganin idan aka yi ci gaba da irin wannan tafiyar, makomar 'yan uwanku direbobi da ke bin wacce hanya?
Malam Zakari, mu wanga kaman in gaya muku, mu ba kewaye ne ba gare mu. Mu abin da muke fata, Allah ya kawo kwanciyar hankali ga ƙasashen ga namu uku, da Mali, Burkina da Niger. Amma mu ba mu kewaya tun da ma aiki hanyar mu ne fa. Tun tuni ma ana bi wannan hanya. In kun na da Benin kawai ake bi ta Gaya. Amma Togo, Ghana, Côte d'Ivoire, duk ta Burkina muke biwa. Kenan tsohon hanya ne da mun san hanyar nan, kuma ba wai ba mu da matsala saman hanyar, rashin tsaron shine matsalar mu. Allah ya kawo mana kwanciyar hankali. Amma kama a biyo ta hanyar Benin, mu direbobin mu babu wanda ke buƙatar wannan abu. Tunda tun jiya da gwamnatin mu sun ka hidda takarda ne cewa kaman ya hana motoci su yi lodi cikin port waɗanda ba su da hanya, in ba motar Niger ko Togo, ko kuma ya zana kamar Mali, Burkina, Ghana. Wannan haka ne, tuntuni ma haka ne. Amma Benin su suna ga kaman don mun shiga cikin wani matsala, muna so mu kai mu yi musu wani abu don su ji daɗi. A doka ne wanda ya jima. Wanga minista na transport namu, farkon haɗuwa da mun kai da ya zo département kinmu na transport, ni abin da na tambaye shi farkon abun, wanga magana na ciki. Amma baki da baki, huska da huska, ya ce min bai yiwuwa. Shi bai iya hana motocin nan. Amma yanzu ga shi Allah ya sa an hana. Kenan in shi ya yi niyya ya hana, ko kuma nake ya hana, wannan abun dai tana gyara mu. Amma Benin, kakku cewa kaman Talon ya yi mana laifi. Ku san kaman mu direbobi ne, kowane gari daga Malanville har Cotonou babu garin da ba mu sani ba. Babu garin da ba mu tsaya ba. Ba irin matsalar da ba mu gani ba. A yau da sahen ga collectif nasu na direbobi na Benin ya ce tun da minista na transport yake wai kaman ba su lodi a Lomé, su ma duk motar Nigerian ba su sake yarda su biya masu cikin sansu. Na ce musu duk motar da ya gani na Niger, inda ya shigo cikin Benin, ya hana musu tafiya. Ni ban yahe ma, ya bar ya wuce. Ni ba mu buƙata. Kenan zuciyansu wani abu ne cikin zuciyansu. Doka ne ya hana a yi lodi Lomé, kuma an ce a bi dokan. Kuma su wai sun ɗauki abun kamar da hasala. Wai ba mu sake bi cikin Benin. Alhali motocin su suna nan, kuma sun taso Kaya suna nan zawa Niamey. To ya za mu yi da su? Kuma sun taka doka, kuma suna zawa cikin kasa. Kuma ku kuna so ku ce wai duk motar da kun ga namu cikin kasan ku ba ku bari ya wuce. Kenan ba gwamnatin kawai ne ke da wani abu cikin zuciyar shi. Har da su sandika sun ce wai motar mu ba su biyowa cikin kasan su Benin. Abin kunya ne mana. Mu ba mu iya ce ba su biyowa, amma mun ce su bi doka ne. Ba mu hana musu zo Nijar ba, a'a, su bi doka. Abin da doka ba su dama su yi, abin da doka bai ba su dama kar su yi. Kenan mu direbobi babu wanda ke buƙata a buɗe frontière Benin Nijar. Babu. Babu, mu dukkan mu mun na'am. Duk wahalan da muke gani, wallahi ba mu saba tsammani na cewa CNSP ta buɗe a baya tsakanin Nijar Benin. A'a. Mu bukatan mu ya za a yi a samu kwanciyar hankali tsakanin mu Burkina, Mali. Abin da muke buƙata kenan. Inda mun samu kwanciyar hankali, yanda za a yi a kawo ma kasan ga abinci, insha Allah sai mun yi shi. Amma gwamnatin ya san kaman waɗanga RB da ake kowa da ya sa ya maida mu yan tarayya, don da misa haka yake mana fa. Don RB yake mu yan tarayya ne. En tant que ministre na transport na soji na zamanin ga, wai don mun ce za mu hana motocin ga aiki. Alhali doka gashi nan, président na kasa shi yayi wannan doka, an ka ba mu. Kuma convention na wurin da kasan da muke ciki, kuma su sun yi takarda yanda za a yi transport cikin kasa guda, yanda za a yi transport cikin kasa da kasa. Gashi an tsara, mun ce a bi tsarin, shi yasa wai ya ce wai a muna adawa da su ne. Amma yau Allah ya sa ya gane fadan da mun kai, wanga abun shi yasa an yi fada har yake wai zai kama mu, zai rufe mun sandikoki kaza kaza. Wanga abun shi yasa.
Na gode.
Kuma gashi an ka koma saman shi. Wallahi mun gode Allah da ya sa mun yi rigima saman wannan abun. Kuma sai da kansa ya komo ya bi gaskiyan. Mu mun gode ma Allah.
Na gode. Président, Da ana kila zargin cewa ku kanku ba ku da isassun motoci manya na dakon kaya ko kuma ba su da cikakken lafiya kamar waɗannan sauran takwarorin ku, musamman dai na Benin. Wannan matakin da ma'aikatar ministan sufurin ta ɗauka na cewa ta soke dukkan wata mota mai lambar Benin ɗauko kaya daga tashar ruwan Lome zuwa Niger, ya kuka karɓe shi? Sannan kuma wane ku mataki za ku ɗauka na ganin cewa wannan zargin da ake muku kun kawo ƙarshen shi?
To, Malam Zakari, da fari dai zan gaya ma wannan maganganu, duk wanda ya gaya wannan karya ne. Kan Benin ya samu mota, duk sous-région mu ne aka san da mota. Bukatan abinci ya shiga Niger ko kaya, guda dai kusan da bonmu da teku, kenan babu melan da zai zo. Bonmu da kuɗi da zai sa mun sayi jirgin bisa a doko kawo a zo. Jirgin kasan da aka fara bai wuce Dosso ba. Kenan tun a fiya zulmatu mu muke kawo kaya. In ba motoci na za a kawo kayan nan? Na guda kenan. Wanda suke haya wannan, bari in gaya ma yau gaskiya. Guda dai, 'yan uwanmu 'yan Niger su da kansu kaman masu commerçant.
'Yan kasuwa.
'Yan kasuwa. Su suke wannan jirgin nan. Domin dan mi? Ka san akwai ka'idodi na transport da yawa da zai hana wasu abubuwa da yawa. Kuma shi dan kasuwa kullum riban shi yake nema. Misali lokacin nan, mu ɗauki kaman Benin. Man Benin akwai ta da arha. Man motocin Benin in sun tashi garinsu, mai complet za su sayi aller-retour. Mu lokacin nan mai yana da tsada garinmu. Na biyun shi kuma akwai wasu handama da ake yi can Cotonou. Don wannan ya kamata a gaya ma mutane. Saboda shi ne mu ba za mu yarda ba, kamar yanzu na gaya ma, akwai wasu kaya da mu ba za mu yarda ba a ce an doko cikin motocinmu a kawo cikin Niger da zai kawo mana matsala. Mu ba za mu yarda ba. Amma shi mota étranger, direba in ka bashi, ka dan mai wani abu, ina ruwan shi, ai ba kasan shi ba ne ba. Na biyu kenan. Kuma in kun yi lissahi cikin sous-région, mun yi kowane gari kwalta. Kwaltan nan tsada gare shi. Mu abun da ka'ida ya ce bisa kan fer, sur les PZC nan, akwai kowane mota akwai abun da ya kamata ya doka don kwaltan mu ya zamna kala ya lalace. Amma wa'annan sai gamma akwai masu ton 100 da wani abu suke doka. Commerçant ka sa ma mota étranger ton 100 da wani abu, ka ji daɗi, amma ka cuta kasanka. Kun gane? Kenan handama ake yi tsakanin mai kaya da étranger, mota étranger nan. Shi mota Niger ina ruwan shi? Ba dai Niger zai lalace ba, ai ba kasan su ba ne ba. To domin a ce babu mota irin wannan abubuwan ne. Kun gane? Kenan mu mun imani da kasan nan ba mu samu wata in ba namu ba. Ba za mu iya mu bari wani ya zo ya lalace dan saboda kai riban ka guda. Misali yanzu dai, yau dai wurin da muke an san wanda yake son Niger, an san wanda bai son Niger. Da aka fara wannan, duk wannan contournement da ake yi, ai mu muke yi. Ka taba ji wani rana guda da aka ce an toye motocinmu, an toye su, an kashe direbobinmu? Ka taba ga ko gwamnati ma ya ce, a wallahi wannan a musu letter ko a yi Allah ji kansu, Allah, ka taba ji? Ba ko su guda. Kuma ka taba ji mu muka ce mu ba mu zuwa? Mu muke tai, mu muke cikin danger nan, muna kawo kayan nan ko. Kenan a ce Niger bai da mota, ko mahaukaci bai ga wannan. Duk wanda ya ga wannan yana da wani muhimmanci bisa kan pipeline muke magana. Gwamnatin da, wallahi tallahi na gaya ma, abun yana ba kamar ka yi kuka. Namu na pipeline, namu ne man nan. Wallahi gwamnatin nan ya tai, ya hadu kai da étranger ko kamfani ma. Kai misali, ka san Nitra shi ne transitaire babban Niger ko? To wallahi transitaire na Benin su aka ba aikin nan. Guda kenan. Mu Chinois sun kawo motocin shi. Dan mu muka hana, ni da kaina na tai gaban ministre de pétrole lokacin nan Foumakoye ne. Muka yi dénoncer, akwai motocin Benin da suka doki wannan. Or cikin ka'idojin transport, Hana su ɗauki wannan tunda produit stratégique ne, bai kamata su ɗauka ba. Amma gwamnatin, tunda shi wannan gwamnatin nan ce ta gare su, ba su kamar saboda shi aka ce liman in baka san shi ba kar ka yi sallah bayan shi. Wa'annan da suka jagoran kasan nan ba su yi imani da kasan nan, kuma makiyayan Nijar ne. Dan a gaya muku yau. Chinois motocin suka kawo Nijar, kamar wajen ɓangaren transport, 'yan Nijar kar su amfani da wannan ma cikin harkar pipeline nan. In ba dan yanzu da a waye ma mutane kai, bai kamata ma mu mu sa bakin mu cikin harkar pipeline nan. In akwai wanda ba a so cikin ta, wannan ikon nan da ya wuce mu ne ba a so cikin wannan. An hana mana komi. Domin dan me? Dan akwai wasu abubuwa da mu ba za mu yarda da su ba. Yanzu misali ran da aka kawo terrorist ya fara, ina rance da Allah da Annabi, duk bindigogi da mai na kawo cikin motoci étranger aka kawo. Wannan kowa ya san da wannan. To yanzu ma latar nan da ko communiqué da ministre ya yi, ya ce yanzu 'yan Benin ba su da hanya su doko kaya Lome su kawo nan. Yanzu na shi ya gane, mu mun gane wannan tun ba yanzu ba. Kun gane? Shi dan Benin, shi kamar abin da na ga, shi Tchiani na ga kamar Talon shi ne dan uban shi ko. Mu ma 'yan Benin na transporteur su ne 'yan ubanmu. Tun da su suke baci guda da Talon don su yi muna abun da ba mu so. Saboda shi ne mun gaya muka ce ba mu so mu gansu cikin transport. Muka tashi nan muka tai Kaya, muka tai har Lome. Gaban autorité na Togo mun gaya muka ce tout sauf camion RB. Le chef de mission c'est shi ne shugaban CNUT. Washe gari ran da ministre ya tai can, can ne 'yan Benin kaman tururuwa sun bar kasan sun ta yi abun nan. Kuma aka ce kar mu yi magana.
Na gode, President. Muna sake dawowa da yake akwai muna sauran zagaye. Nake ganin dukkan wannan abun da ake, ko kuma ce waɗannan ƙalubalolin da ƙasar ta Nijar ta fuskanta a 'yan watannin baya-bayan nan yana da kila nasaba ne da lokaci ya yi yanzu da ya kamata a ce hukumomi har ma da talakawa na Nijar a san ciwon kai kuma a mai da hankali wajen aiki. Idan aka yi la'akari da dukkan waɗansu abubuwa mafi akasari da ake amfani da su a nan Nijar daga waje ake shigowa da su, da wata matsala ta samu, misali kamar Benin, yadda da an samu matsala kaɗan sai ta riƙa wa Nijar barazana, rufe iyaka da waɗansu abubuwa da makamantansu. A wannan ɓangare wani shawara ne za a ba hukumomi da su kansu talakawa har ma da masu hannu da shuni da cewa yanzu lokaci ne na aiki, ba lokaci ne na tsaya ana cacar baki ba?
To, diba Malam Zakari. Abin da nake son jama'a su gane menene? Hukumomin Nijar kullum akwai secteur uku da sun ka yi négligé kuma sun yi rena mu. Transporteur, direbobi, commerçant. Kuma mu ne gimshiki a cikin gini, a cikin runhuna, a cikin tahiya. Yau ka ji abin da Almu ya ce. Sun tai gaban ministre sun ka ce ga abin da doka ta ce, ga abin da ministre ya gaya musu. Wanga abu ni ban san wanda zan ɗaukan shi ba. Matsalan mu kenan Nijar. Kowa bai da wani laihi cikin tahiyoyin ga da ka gani, laihin gwamnati na. In an ka baka aiki sai son rai. Ministre na ƙasa, kowa da kowa naka ne. Mutanen ga ko ƙarya suka yi sun ka to wurin ka en tant que ministre, bai kamata ka gaya musu wanga magana ba. Ka ce 'yan tarayya na, in 'yan tarayya na in sun ka taho da laifi ba su da incin kai musu abin da ya kamata kai musu. Ala kullu halin, ministre kake na ƙasa, wanda duk ya zo wurinka da matsalar ƙasa to tsaya kai mai aikin shi. In ya kawo maganar siyasa ka gwada mishi ba ɗan tarayya kake ba. To kaga abin da matsalar mu. Yau duk gudan secteur ɗin ga namu uku gwamnati na maida mu banza. Babu inda kaka ɗaukan kuka ka kai yau a tsaya a binciki kukan nan a gani. Yanzu dubi shekaran jiya direbobi sun kai yajin aiki na SONIDEP, masu tankuna.
Wasu su kwanan su kusan 21 liƙe. Wanga kuka ne da sun ka kawo, ku tai ku bincika ku ga abun ga da suke ga waɗi, gaskiya na suka yi ko ƙarya na. Parce que kowa na iya rishin gaskiya. To dan me za ka protéger wanda kai baka tai ka bincike abin ka gani ba, kai na adda alhakin abin. Amma ka ɗauki hukunci ka aza musu tun da direbobi na ba ɗiyan kwana ba. Ga abin da ke ga ci ma Nijar tuwo akushi. Gwamnatin Nijar bai ga yi ma talakawa adalci. Kuma su komo su yi adalci shi a gaskiya. Shekaran jiya abin an kai ma direbobin ga ba haka ba ne. Ku tai ku bincika ku ga laihinsu, ku hukunta su da laihinsu. Ai haka doka ta ci. Yo in ba doka ba wani na shiga gaban wani na. To kuma dokar da ta baka inci kai yau da dokar na kake ga ita ta ai rigar da asa ga wuyanka, amma kai kai ke ga ware rena dokar. Tun da baka aikata ta ba, sai son rai. Sun zo famfunan da ke sabke carburant, sun ce famfunan nan na da laifi. Da 'yan SONIDEP da direbobin duka hukumomi bai kamata ku yarda da ko guda ba. Sai ku sa équipe na daban waɗanda ba su ba, ba ku ba, amma gudun zargi ana iya a ɗauka kowa daga cikin shi a sa a tai a bincika.
Mun ji, an ji koken ka, mu dawo cikin maudu'in mu, mu dawo cikin maudu'in.
To, abubuwan da kake ga ganin nan, Malam Zakari, vraiment gwamnati na CNSP, ku tashi ku yi tsaye. Alƙawalin ga da kun kai ma 'yan ƙasa, ku yi ƙoƙari, ku yi bakin naku ƙoƙari. Dan dole in ba a sauraron talaka in ya kawo kukan shi, akwai matsala. Nauyi ne da Allah ɗora muku a wuya kun ka ɗauka. Kenan duk wanda ya kawo kukan shi ku saurare shi. Yarda ba dole ba ne, ku bincika ku gani ina gaskiyar batu shike. Na gani ya hi na ji. Kowa na iya shi ƙarya wurin biɗan ya tai ya nemi abin da shi ka biɗa. Amma in dai ka tai abin da idon ka gwada maka shi daina. Yau, bisa ga tahiyan ƙasa, in an ka rasa waɗanda za su tsaye su kwatanta gaskiya, ai an yi ɓanna.
Gaskiya.
Menene kwatanta gaskiya? Kowa da kowa a bashi matsayi ne. Wanga shi ne kwatanta gaskiya. Yau mu da kuke ganin mu ƙungiyoyin ga, ku ɗauke mu kaman ku da kuke responsible. Kuma ku yi alfahari da mu. Dan mi? Tun da duk abin da mun gani muna ɗaukowa mu kawo wurin ku. Tun da ku ga exécuter.
Madalla. A ƙarshe, a ƙarshe, saboda lokaci.
A ƙarshe abin da muke so, CNSP, ku saurari kukan talakawa. Kuma inda matsalolin ga suke duka, ku sa a yi bincike na ƙwarai. Ku ɗauki doka yadda Allah ya ba ku iko. Babu sani, babu sabo. Babu ƙarami, babu babba. Inda duk kaga ba a ba doka ƙarfi ba, babu inda za ana a cimma abin da ake buƙata na ƙwarai. A ba justice dama. Justice ta tsaya ga kanta. Jijojinmu a ba waɗanda suna nan an san masu iya yi.
Na gode.
Kowane a aza shi ga wuri ne. A gyara justice ta Niger.
Shari'a kenan.
Mashara'antar Niger su ma su tsaya su yi adalci. Ba a rasa mahita. Ga ta nan tsaye ma.
Na gode. Nasir, wace shawara ko kuma wani ƙarin bayani ne za ka yi, musamman dai jan hankali, kuna ɗaya daga cikin waɗanda kuke goyon bayan waɗannan sojojin 100% tun juyin mulki kawo yanzu?
To, yanzu zancen da akwai dai zance guda ne. Yau 'yan ƙasa kowa ya ga abin da ka tunkara Nijar. Kuma kowa ya ga da yau duk abubuwan ga da shi Talon, tun da kamar sun ɗauke shi ne
mercenaire.
Mercenaire. Ka gane ko? Mercenaire kuma Talon ya zamanto yau mercenaire na Amurka da Faransa. Kenan wannan yana nuna muna Da ƙasashen ga biyu da wasu na tare da su da hado ba su hidda idanu ga Nijar ba. Yana nuna da wanga abu hanya ta habbisa yanzu da sun ga harkar nan ta sai yawo ba ta tahi ba da suka so. Suna so su yi amfani da Talon don cimma wani Manuhohinsu.
Manuhohinsu.
Tun in ka ɗauka abubuwan da Talon ya yi, kamar ba su da dalili ko ta ina. Cikin sai dawo da shi Talon kai ma da'awa babu su. Cikin UEMOA babu su. Cikin Nations Unies, kai har Organisation Mondiale de Commerce babu su. Mai matsalar da an ka samu, Talon yau ya yarda da turawa nan yadda kaga Abubakar Siddiq ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
Yadda Abubakar Siddiq ya yarda ya ba da rayuwar shi da ran shi bisa ga manzon Allah, haka Talon ya yarda ya ba da rayuwar shi bisa ga Faransa da Amerika.
Sai ya yi kunya.
Kenan Talon mutum ne wanda ya kamata mu azama ido, mu san kun mutum ne wanda ya kamata wallahi 'yan ƙasa an bi shi sau da ƙafa. Tun da Talon mutum ne wanda har yau bai dawo da rake tura nan ba. Kenan yau abin da ya kamata 'yan ƙasa, wallahi dole sai mun haɗa kanunmu, sai mun mai da kanunmu alƙibla guda. Tun da kaga wannan ɓanna da shi Talon sun ka shirya don a zo a kwashi arzikin Niger, a yi ta ɓanna, a yi ta halaka arzikin Niger ba da sanin 'yan ƙasa ba, ba da wani hanya wadda 'yan ƙasa za su sani abin da aka nan gabata a can ba. Yau Allah Ubangiji ya kasa CNSP tun taka mu wannan ɓanna birki. Kenan bisa wannan tahiya yau abin da muke so, 'yan ƙasa kowane shi tashi mu kama. Tunda yau in Allah ya so ya yarda mu dai muna ganin da duka duk ikon da ya zo iska ɓannar da aka yi ya taka ɓanna birki, duk abin da zai biyo baya gyara ne.
Na gode.
Kenan yau muna so 'yan ƙasa mu tsaya mu uwa guda uba guda, mu tsaya mu kama.
Na gode.
Tunda tahiyar gawa yau yanzu ne ta fara.
Na gode, na gode Muhammad. Almu, me za ka ƙara?
Akwai kari sosai tunda ina magana saman Cikin minti 2 yana yiwa tunda an kewai kamar Nijar an kewai babu mota.
Cikin minti 2 saboda lokaci.
Musan kamar gwamnati shi kamata ya makama ma transporter don su tashi, tunda Benin da ake cewa suna da mota, a lokacin Yayi Boni ya ba su izini na in kana da kuɗi ka sayi mota, zancen awo sai shekara guda, sai alaka ma wani plaque wanda za ka aiki cikin kasa, kuma za ka ta hawa Niger ko Burkina ko ina kana ta da shi da wannan plaque har shekara guda sannan kai awo. Kenan ko baka da hali, in ka samu dan bashin ka kana ta ka sayo mota ka dan abin ga kai samu kai awo, ka biya wanda ke bin ka bashi. Kaga wannan abun ne yasa sun ka fara tashi. Kuma Niger mu maimako a yi mana wannan karin haraji an kai muna. Kaga wannan yana cikin matsaloli na ganin kamar wasu kasa na karuwa, namu kuma muna gidan jiya. Kenan wannan matsala ne na ɓangaren gwamnati, ya kamata su koma su diba ya za mu yi transporting ga a kama su tashi. Kuma inda sun ka samu kuskure babba, ikon da sun ka faɗi da an ka ba dama kai commerce kai transport, na matsala ne sosai. Mu komo ɓangaren magana na wanga da yake wai kaman Sonidep. Wala haka ne, mu Sonidep yanzu shekaran wajen 3 kaman Sonidep su sun ɗauki direba ba wani abu ne sun tahiyan ba, babu zancen direba cikin tahiyan Sonidep. Kawai motoci robo ne ke duka su kawo a sabke a koma.
Amma sun kwatanta ba su da magana da ku da masu
Sun kwatanta ba su da magana da mu, amma in an kawo matsala me yake ana neman mu? Me yasa in an yi bon wa za a ba ta yi lodi? In ka yi lodi wa za a ke ka zo ka ranke kaman ka ɗauki litar kaza? In ka zo ka sabke in ya ke ka wa zai zo ya sinye ya ke ka? In bai kai bai wa zai zo ya sinye ya ce bai kai ba? Kuma in babu shi kuma wa za a ce ya biya? Duk wanda
Matsaloli tsakaninku da masu motoci waɗannan.
Haka ne, amma mu da Sonidep ne muke wannan takarda. Me yasa suna amince mu yi takarda mu duru su? Su tai su yi takarda da patrona, patrona ya sinye, mu ma patrona ya kawo wannan takarda mu yi sinye. Ai haka nan man kun bai yiwa. Kenan dole ne akwai alaka tsakanin mu. In kuma ɓangaren aikin namu na transport, yanda Yanda Commerçant ya faɗi kaman transport shi da commerce suke riki Niger.
Cikin minti ɗaya. Cikin minti ɗaya.
Shi yasa tsohon Tanza, Allah ji kanshi, kullum yana faɗi kaman masu ɗauko kaya su kawo kasa don masu tai siyan kaya a ɗauko a kawo a kama musu don kasan ya samu walawa. Amma yanzu mu muka sata mani kaman CNSP ya kamata su san darzan commerçant, su ya kamata su san darzan Masu mota su ya kamata su san darajar direba. Amma mun ka waye gari ba haka nan ba ne. Tunda an shiga cikin wani yanayin da mai mota a ƙone mai mota, mai kaya a ƙone mai kaya, direba a kashe shi, mai kayan bai réclamer a biya shi, mai mota bai réclamer a biya shi, direban kuma bai réclamer wani abu. Dukkansu kuma bai hana mai kayan ya koma ya saye, bai hana mai motan ya koma aika wani mota ya sayi, direban kuma bai hana ba dan uwanka an kashe kai ma ka koma. Kenan waɗannan muna cikin wani yanayin da ya kamata a san kana transport wani abu ne. Amma har yanzu minista wanda an ke kula da transport, kaga takarda ya hida yake communiqué. A yanda mun ka san dokan transport, da takarda zai yi muna, duk wanda abun ya sa ya shi za a kai mai takarda daga bironka, a ce wani gashi, ga yanzu dokan da akwai gashi. Amma tun da yanzu muna kallon su can, yana kallon mu can.
Na gode. Na gode. President, a ƙarshe?
Ni abun da nike so in gaya ma gwamnati, tun da batun wannan takarda ake magana, don me muke kya motocin bako kal a ba su dama wani abu? Yanzu misali, duk wani shekara mota guda abun da mu 'yan Nijar muke kashe kamar miliyon 1 da jika 200 da wani abu. Motan Benin me yake saye ga Nijar? Motan Togo me yake kawo ga Nijar? Kaga irin wannan misali. Yanzu kwanakin baya na gan cikin journal aka ce Benin, in baka ɗauki patente ba, in baka ki abun nan ba. To mu an darme mu. Na ga ma Lomen nan kan ministre yi wannan takardar nan, an darme mu, aka bon na chargement ma an hana na Niger. Togo shi yake bon de transport, shi yake ba 'yan Benin amso musu kuɗi. Ka san bagwari biyu ba su wuta junan kansu. Ka gane? Kamar mu lokacin da muna da mota 100 da wani abu suna saya sun yi kamar wata guda can. Amma 'yan Benin in an zo su ne za a loda. Allah manji, menene motan Benin yake sa cikin Niger? Shine nake so duk abun da muke nan ga gaya ma gwamnati, tunda ko da ma sun sani wa, tunda doka ne, doka ya gaya, gwamnati kar ya taka doka. In kai ka yi dokan naka, ka yi aiki da dokan naka, ba matsala.
Na gode. Malamai, nan muka zo ƙarshen shirin.
Allah ya hankuri, ba ni minti 2.
Minti 1, minti 1.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina kira ga 'yan ƙasar Nijar. Don cikin Nijar ɗin ma, nan cikin ƙasa mu kanmu talakawa muna da matsala. Yau matsayin da Nijar take ciki, ya kamata a ce kowane ɗan Nijar ya san abin da Nijar take ciki. Lokaci ne muke ciki yau da ƙasashen duniya waɗanda ga ganin su ne masu iya su yi su ga sa a yi su ga yi wanda suka so, su ne a baya ga ƙasar ga ta Nijar. Amma abin da ke ga ɓata mini rayuwa ko abin da nika tambayan kaina, har yanzu akwai wasu 'yan Nijar waɗanda hankalinsu bai gano inda tahiyar duniya ke ga tahiya ba. Dole ɗan Nijar ya yi ma Nijar adalci, saboda Nijar ta yi ma komi, kai ma tana jira gare ka. Waɗanga mutanen da sun ka zo yanzu sun ce sun zo ne saboda su gyara kurakuran da ake gani, kuma mun yarda mun gani alƙiblar da sun ka ɗauka, muna tunanin gyara sun ka zo.
Na gode.
Dan sun yi abubuwan da dole zai sa ka yarda. Ka zamna ma yau ka ce ɗan Nijar kake, kana taƙama, kana wani hisgar jiki.
Abin alfahari.
Saboda zakkuwansu na.
Na gode. Masu malamai, mun gode da wannan gudunmawa da kawo. Masu kallo da sauraro, nan muka zo ƙarshen shirin namu na muhawarar yammacin yau, wanda wato za ku tarbi shirin gobe da misalin ƙarfe 3:30 na rana ga waɗanda ba su kalli farko ba. Sannan kuma za ku tarar da shirin gobe war haka a bisa kan shafukanmu na sada zumunta irin su YouTube da kuma Facebook. A madadin malaman da suka dafa na gabatar da shirin da kuma wato baƙinmu na makon nan da suka kasance a cikin wannan zauren. A na ɓangaren sai kuma makon gobe da Allah kai mu, insha Allah za mu sake dawo ɗauke da wani sabon shirin. Kafin nan mu kasance lafiya. Assalamu alaikum.